هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tasharmu na Zee Darussunnah TV. Muna roƙon da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙaron sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Mun gode. Insha Allah za mu kawo muku maganin basir kyauta. To, da farko dai za mu ce menene basir? Da farko dai a cikin duburan ɗan adam akwai wasu jijiyoyin jini waɗanda wani lokacin suna samun matsatsi da talala mai takura su. A lokacin da suka samu takura da yawa sai su kumbura. Kumburin waɗannan jijiyoyin jini da ƙara matsi da takura a gare su a cikin dubura shi yake sawa ka gani wani lokacin tsiro ya fito maka a bakin dubura wanda jijiyar jini ce. Za ka ji ciwo ko ƙaiƙayi ko ma zubar jini. Wannan shi ake cewa basir mai tsiro. Da akwai kuma nau'in basir mai sanya yawan fitar hutu, wato tusa, da kuma mai sa cushewar ciki ko yin kashi mai tauri. Wani basir ɗin kuma har yana sa tsatstsagewar dubura yayin fitar bayan gida. Alamun da mutum zai gane yana ɗauke da basir. Mutum zai riƙa fama da waɗannan matsaloli idan yana ɗauke da cutar basir. Na farko, ƙaiƙayin dubura da ɓacin rai. Na biyu, fitar jini idan ana bayan gida amma ba tare da an ji zafi ba. Na uku, ciwon jiki da rashin sakewa. Na huɗu, kumburar dubura. Na biyar, fitar kashi curi-curi ko dunƙule-dunƙule tare da wahala. Rigakafi kafin magani. Wanda yake gudun kamuwa da cutar basir sai ya yawaita shan dauri da ɗaci kamar gauta da sassaƙen mangwaro ko sassaƙen ɓauro ko maɗaci ko mur da makamantansu. Sai dai a kula kada a matsawa shan ɗaci saboda matsalar hanta. Maganin basir kowane iri ne da izinin Allah. Idan an riga an kamu da ciwon basir kuma sai a gwada ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi. Na farko, a samu lemun tsami guda 3 da tsohuwar tsamiya guda 3 da jan gauta guda 3, barkono guda 5, sabulun sha kamar girman lemun tsami. In aka tashi sai a haɗe su waje guda ɗaya, a jiƙa su su kwana. Kullum sai a tsiyaye rabin kofi a sha da safe kafin a ci abinci. Ana ɗiba ana ƙara ruwa har sai ya salamce sannan a zubar. Wannan magani ne na basir sosai, in dai ka haɗa shi zai warke ka rabu da shi da izinin Allah. Na biyu, a samu maɗacin ƙasa daidai misali, a wanke shi, a zuba a cikin tukunya, a zuba ruwa da jar kanwa kaɗan sai a ɗora shi a kan wuta. Idan ya huce sai a dinga shan rabin kofi kullum sau 3, da safe rabin kofi, da rana rabin kofi, da daddare ma rabin kofi. A dinga sha kullum ana ƙara ruwa har sai ya salamce. A ci gaba da haɗawa har sai an warke. Na uku, a samu sassaƙen itacen mangwaro da sassaƙen kaɗanya da sassaƙen ɗorawa da sassaƙen maɗaci, amma maɗacin kaɗan ake buƙata. Sai a haɗe su waje ɗaya a wanke, a zuba jan kanwa kaɗan, a tafasa kullum a sha rabin kofi sau 3 kafin a ci abinci. Idan kuma basir ɗin mai tsiro ne ko wanda ake fitar baya, to idan an tashi sai a tafasa magungunan, a zuba ruwan a cikin babban mazubi, sai ka tsuguna tururin ya dinga shiga ƙarƙashinka. Idan ya ɗan huce kuma sai a shiga ciki a zauna tsawon 'yan mintuna ko kuma a dinga kama ruwa da shi. Insha Allahu in dai an haɗa wannan ana sha ana shiga ciki, to lokaci kaɗan za a rabu da basir kowane iri ne da izinin Allah. Na huɗu, a samu ɓawon ɗorawa a haɗa jar kanwa a tafasa sai a dinga tsugunnawa yanda tururin zai dinga shiga cikinka sosai. Idan ya ɗan huce sai a shiga ciki a zauna ko a dinga kama ruwa da shi, sannan a dinga tsiyayawa ana sha. Shi ma hanya ce ingantacciya ta maganin basir. Na biyar, a samu man habbatus sauda da man tafarnuwa da man zaitun sai a haɗe su waje ɗaya, sai ka samu auduga mai kyau ka dangwala wannan man ka yi matsi da shi a ƙarƙashinka, musamman in za ka kwanta da daddare. Kullum ka dinga yin haka sau ɗaya. Wannan yana saurin kashe basir mai tsiro da maganin tsatsagewar dubura da izinin Allah. Na shida, a samu garin sanamaki da zuma, sai a tafasa garin rabin cokali, a sa zuma daidai gwargwado, sai a sha kullum sau ɗaya.
Yana maganin ƙashin jini da taurin bayan gida, yana fitar da dattin ciki cikin ƙanƙanin lokaci, sai dai wannan banda mace mai ciki, banda yara ƙanana. Na bakwai, a samu 'ya'yan rai ɗore da kumfar maliya da garin bagaruwa, sai a haɗa su waje ɗaya a tafasa, sai ya tsugunna, turin ya dinga shiga jikinsa. Idan ya ɗan huce sai ya zauna a ciki ko kuma ya dinga kama ruwa da shi. Wannan yana ƙona tsiron basir, yana maganin tsatstsagewar dubura. To wannan shine ƙarshen bayani da kuma magani game da maganin basir, musamman basir mai tsiro. Ku ci gaba bibiyan tashar mu na Zee Darussunnah domin kawo muku shirye-shirye masu amfanarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.